Duk wanda yake fi son wani abu da yake nema a rayuwa, ga mataki na farko na cin nasara. Kana so ka zama babban likita? Kana so ka zama babban injiniya? Kana so ka zama babban barista? Kana so ka zama babban ɗan kasuwa mai albarka, mai taimakon musulunci, mai gina makarantu, mai gina masallatai, mai ɗaukan nauyin marayu? Haka kake ji a zuciyarka? Ga matakan da zaka bi. Mataki na farko, ka ji tsoron Allah, ka bi Allah. Kankame addininka. Mataki na biyu, wallahi iyayenka suna raye, kankame su, ka bi su, kaskantar da kai, ka ji ba daɗi lokacin da zaka faranta musu rai. In dai za su samu farin ciki ko zaka takura, ka ji ba daɗi, ka shiga kunci, faranta musu rai, shiga kuncin, Allah zai kawo maka yalwa nan gaba. Mahaifa, mahaifa, ko ba musulmai ba ne, ko ba musulmai ba ne, kyautata musu, yalwata musu, faranta musu a gurin da ba sabon Allah ba ne, ba shirka za su jefa maka ba. Wallahi Allah zai saka maka a duk buƙatar da kake nema a gaba, wallahi Allah zai maka ita. Wannan matakai ne guda biyu. Bi Allah, ba shirka a lamuranka, ka kankame Ubangiji, kyautata wa iyayenka, ka samu wasu manya-manyan stages na success a rayuwarka. Hanyoyi ne na samun cin nasara a rayuwa. Balle kuma a ce ka ɗauko sauran prerequisite ɗin ka haɗa. What are they? Kyautata wa mutane, mu'amalanka tsakaninka da mutane, kyautata musu, faranta musu, ka shanye cutarwansu. Yasa shi ma success na rashin fadawa cututtukan zuciya su ma guda biyu ne. Su ma guda biyu ne. Kar ka riƙe haƙoƙin mutane, kar kuma ka yadda haƙoƙinka da aka taɓa a wajen mutane su dame ka. Wannan su ne guda biyu. An cuce ka, an taɓa maka haƙƙinka, to mene? Menene a ciki? Kar ka tayar maka da hankali, zai saka maka depression, zai saka maka damuwoyi a zuciyarka. Kai kuma na mutane ka nisance su, kar a ce yau ka ci haƙƙin mutane, ka cuci mutane, ka zalunci mutane, nan ma ka kamo wata hanya na samun kwanciyar hankali a rayuwa.